Salwantar da shi kan mai kudan zuma. Mun maka kwangila baka biya mu ba, kawai da mu ɗan iska ka zo ka ce zo mu goya ɗanka baya. Kai ko kana ce ga gwamnati ka swake. Ka zama tantane. To mu ba bayin ka bane. Mun ce ka kai mu wurin gwamnati, ka ce kai ba ka so ka ma kanka wuka. To yanzu ga nan ka so ka ma kanka wuka kana can wurin su. Mi kai ka? Mi kai ka ga ɗanka kuma yana takarar mai zuma? Mi kai ka wurin gwamnati? To tun da ba ka kai mu, shi shugabanmu na jiha ya taho ya ce duk inda mai zuma yake zai taimaka. Mu dawo mu gargada, mu gargada, mu gargada, don mu yaye mu koma mu jefa mu APC. Mu jefa mu Bello Matawalle.
Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyid a masu girma manya-manyan shugabanninmu da suke babbar kujera, masu girma mahalarta wannan taro, da masu girma ɗungun iyayenmu ma.
Kura ciyaman wannan tafiya, na zo da mutane mutum 40 a cikin wannan tafiya.
Sake maimaitawa.
Sunana Alhaji Hassan Talatu Mafara, ciyaman wannan tafiya. Na zo da mutane kwara 40 a matsayina na mataimaki. Sai shi ciyaman ɗin shi ma yana nan wai zai faɗa abin da kuma. Assalamu alaikum.
Gwamna wanda ya takara cikin jam'iyyar NRM, ruguzazzar jam'iyya, mai girma Marafan Kwatarkwashi, mai girma Ibinu Bawa Bungudu, mai girma muƙaddashin kantoman mulki na Talata Mafara Local Government, sauran baƙi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na miƙe ne tsaye domin in yi muku bayani abin da ya kawo mu, kuma ina tare da muƙarrabai na, kowa zai yi bayani ɗaya bayan ɗaya akan komawa wannan jam'iyya ta APC. An yi kirari, an ce APC, an ce nasara, to Allah shi ba mu nasara. Kamin in ci gaba sai na yi tattaki na yi kirarin jam'iyyar nan wadda muka koma ciki, jam'iyyar APC. To za mu gani shin kuna iya karɓawa kun shiga APC ko ko zaune ɗaya kuke kuna ta kallon mu. APC! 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 Nasara! To Allah shi ba mu nasara. Jama'a, har yanzu dai ina ƙara sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An babban abin da ya tara mu nan da mu da ku shine mu faɗakar da kanunmu, mu faɗakar da jama'a mu waɗanda ba su zo ba cewa jam'iyyar NRM wadda muka wa shugabanci mun fita daga cikinta, mun koma jam'iyyar APC. Komawa mu jam'iyyar APC shine don mu taru mu jefa ƙuri'anmu ga jam'iyyar APC ga zaɓen da za a yi na wata mai zuwa in Allah ya yarda. Jam'iyyar APC ta riga ta tsayar da dukkan shugabanninta waɗanda za su tsayawa su yi muna jagoranci, tun daga shugaban ƙasa har ɗan majalisar dokoki ta jiha. Wato ma'ana shugaban ƙasa, sanatoci, wakilan tarayya, gwamna da ɗan majalisar dokoki. To waɗannan su ne muke son a yi tsaye, a yi tururuwa, a zaɓi waɗannan mutane domin samun nasarar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Mun sani duk wanda adda ƙuri'a in bai yi amfani da ita ba ya ceci al'umma su ya cuta. Haka shike? Haka shike? To jama'a, muna son wanda ya taho ya saurari abin da an ka ce. Wanda bai taho ba, wakilan su muke in aka koma gida a sanashe su abin da ake ciki. Ba a jawabi ana ɗumi. In ka taho ana jawabi, saurara za ka yi da kunnen ka na basira ka saurari abin da ake ci don ka yi amfani da shi. Don haka muna son idan ikon Allah ya mai da kowa gida ne lafiya, to a tuntuɓi sauran mutanenmu na NRM waɗanda ba su dawo jam'iyyar APC ba saboda ɓakita.
To muna fatan su dawo cikin taitayinsu, su dawo cikin jam'iyyar nan ta APC. Zaɓuɓɓukan gada za a yi nan gaba, kowa ya ba da tashi gudunmawa don samun nasarar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Da ya zo ya iske 'yan ta'adda suna cuta ma al'umma, don haka ga kuma shi da ya zo ya yi tsaye bilhaƙi yana yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda. Mun gani yana karɓar ɗiyan mutane da mutanen da ka sumɓuliya ga waɗanga macutan. To don haka yana da kyau mu yaba mashi don ya zan gwarzo. Har da mutanen da aka ɗauka daga waɗansu jihohi, Dr. Bello Muhammad ya tahi ya amso su, ya mai da su jihohinsu. Wannan nasara ce ƙwarai da gaske. Don haka gwamnan mu jajirtacce ne, don jajirta ta muka son kowane mu ya dawo ga hanyar turba ta ƙwarai domin mu zaɓe shi. Wannan taro da muka yi na faɗakar da al'ummar da suka taru nan shine don su ji wanga saƙo, idan ikon Allah mai da su gidajensu lahiya su aiwatar da shi. Duk gwamnatin da ake son a kafa, in ba a yi wanga ba, to akwai matsala gare ta. Ma'ana, in ba a yawata ba, aka tadda mutane, aka zaburar da su, aka yi masu allura su san inda za a tahiya don muhimmanci, to ba za su sani ba. Don haka nan waɗanda muke tare da su nan na saman tebur babba, akwai mutane da yawa waɗanda za su sa albarkar bakinsu game da wagga tahiyar. Don haka ba mu so mu canye lokaci ko kuma lokacin waɗansu, su kuma ba su samu abin da suka ce ba. Don haka daga wannan takaitaccen bayani zan tsaya nan domin a ba da dama ga jama'ar da annan su faɗi albarkar bakinsu. Don haka duk wanda ya taru nan, ina yi mashi barka da zuwa, kuma muna godiya gare ku. Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara muna lafiya, Allah shi mai da mu gidajenmu lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna godiya, Allah ya saka da. Da wannan zan sake gayyato, kamar yadda jadawali ya nuna, ɗaya daga cikin dattawan da muka riko gari da su je, duk da babu lokaci a daidai wannan lokaci.
To kamar yadda mai gidana, mai gidanmu, jagoranmu ta tahiyarmu, Alhaji Abdullahi Anka ya Lokoja Anka ya ba da bayani na jinjina, dole ni ma in yi jinjina kamin in ƙara gaba. APC! APC! Nasara! To, ba tare da na yi ƙarin na sake faɗa abubuwan da ya faɗa ba. Ni abin da nake son in jawo hankalinmu nan shine kowa ya tabbatar da kuri'a ta tana gare shi. Akwai waɗansu 'yan damfara da aka ce suna ansa kuri'o'i na mutane suna ajewa. To ga ku yarda da wannan. Abin da suka so, ku ba ku jewa ba, don mutanensu su je su jewa, don sun san cewa ba mai jefa kuri'a ta wani sai tashi. Saboda haka in sun ka anshi naku sun ka ɓoye, ko da sun ba ku su daga baya an ƙara exercise, ya amfani abin? Kun ga babu amfani. Wanda bai ansa ba a kai sauran lokaci ya je ya anshi kuri'a shi. Sannan kuma kamar dai hawa yau da shugaban mu ya faɗa, mu nan kowa ya san mun san gwargwado, duk mun aminta da junanmu. Shine samun ka daɗe tare yau fiye da shekara, kusan shekara 4 muna tare da junanmu. Saboda haka kuma kun ka amince mana bisa ga jagorancin shi, duk inda ya ce mu yi muna tahiya. To wannan abu shine ya zama mana alheri. In kun ka tahi, ku faɗa ma junanku na mazaɓai da sauransu cewa game da al'amura ga inda sun ka fuskanta, kuma ga abin da jagoran mai faɗa kuma da sauran jama'a shugabanni. Da haka a faɗakar da jama'a kuma a gaya musu lalle insha Allah ba fati inda zai kawo gwamnati in ba APC ba, insha Allah. Saboda haka a dage a faɗa mutane gaskiya, kuma insha Allah gwargwado duk abin da aka wa ɗan fati za a yi mana, mu ba duk tare muke da su, kuma duk abin da ko wasu sun ka samu kuma za mu same shi. Allah shi ke bada, Allah shi ke hanawa. To alhamdulillah, ina godiya ƙwarai bisa ga saurare na.
To muna godiya dattijo sauran maza.
Nan shi ne wayar da kan al'umma ta yadda idan sun koma gida su ma su ƙi da saƙo kamar yadda suka ji daga bakunan Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin suratul Rahman ya ce hal jaza al-ihsan illa al-ihsan, ai bi ma'ana sakamakon alheri shine alheri. To kasancewar wannan gwamna ya gabatar kuma yana kan gabatar da ayyuka na alheri a cikin wannan ƙasa tamu ko wannan jiha tamu, mun ga ya kamata mu yi mai sakayyan nan ta alheri da alherin da ba komai alherin da ake nufi ba nan, mu sake zaɓen shi ya dawo don ci gaba da ayyukan nan alheri da yake mana. Bayan haka jama'a, akwai makasudi na biyu wanda yake kasancewar Zamfara State jiha ta wadda ke bin tafarkin addinin Musulunci ko shari'a. To a ƙashin gaskiya duk wanda ya zo ya nuna cewa ga wani abu na daban ba shi ba, to bai kamata mu saurare shi ba. Saboda haka mu ci gaba da dagewa mu ga cewa iman wayar da kanun jama'a. Bawan Allah nan ko da ya shigo, kamar yadda jagora ya faɗa, ya iske ana fama da insecurity, abi ma'ana rashin tsaro. To alhamdulillah yanzu kowa ya fahimci cewa ga halin da ake ciki. Akwai ma waɗanda ke tafiya a bayan fage suna yi wa wannan tafiya zagon ƙasa. To jama'a, dan Allah dan Annabi mu kiyaye da cewa al'amurra makamantan waɗannan fa, yayin da aka yi maganan tsaro bai tsaya a maganan ba ruwan shi da APC, ba ruwan shi da wani fati, abu ne wanda yake ya shafi kowa, dan PDP kake, dan menene kake. To don haka mu tsaya tsayin daka mu ga cewa mun yi maganin duk waɗannan abubuwa kamar da ya niyyar taimaka mana. Bayan haka ku kiyaye da cewa Matawallen Maradun ya aiwatar da wasu abubuwa waɗanda suka gabatar da shugabanni, ya ba da mukamai bila adadin, welfare ta al'umma lungu-lungu, sako-sako. A ƙarshe ina jaddada muku cewa a taron nan kar mu yi taron banza. Don a taron banza idan lokacin jefa ƙuri'a ya yi, ya kasance baka je da ƙuri'an nan ka jefa ma APC ba, to wannan halarta ta bata da wani amfani. Saboda haka jama'a, alkawari ne, al-mu'minin ala shuruɗihim. Yadda kuka yi mana wannan alkawari, ku baro samma'iya ku dawo ma gaskiyar magana. Wanda bai da ƙuri'a ya yi ƙoƙarin da ya riƙa ta, ita ce babban makami a siyasance. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kun ji magana irin ta masarauta.
Ɗan majalisa wa na Abuja? Ɗan majalisa na nan wa? Assalamu alaikum yan uwana mata. Kuna jin aji ya goma musulmi. To ni ce ciya lady ta jiha ta wannan mai zuma. Mun zo mun ga mata, lallai mun yi farin ciki, Allah shi sa har zaɓe haka za ku yi mana. To ni magana na guda. Ina yan jarida, ina masu ɗauka da waya, ku zo ku tura ni ko ina, ban tsoro. Yanzu ɗan jarida ina yayi? Abin da ya sa ni nika mamaki. Shi dai wanga jagoran tahiya namu, shugaba na ƙasa na wanga mai zuma. To, ya ce shi zuma ya kai. Amma kuma ya koma ga gwamnati yana tahiya tantani. Ni wanga harka ban gane ba. Ka ɗauko ɗan ka ce shi a ɗan takara na mai zuma. Kuma ka koma can ka sake ma Matawalle. To, wanga muna hinci har ina kana tahiya tantane. In akwai ɗan jarida ya zo ya ɗauke ni, akwai mai tura ga waya, yau zan amaye duk abin da ke rayuwata. To, wanga tahiya da yake tantane ina iyakar shi? Mu ba bayi shi ba ne. Ka ɗauko ɗanka ka ce ya takara, mu zo mu goya mai baya. To mu bayinka ne? Da mun maka kwangila baka biya mu ba. Ni ina cikin wanda gidana na salwantar da shi kan Kan mai kudan zuma. Mun maka kwangila baka biya mu ba, kawai da mu ɗan iska ka zo ka ce zo mu goya ɗanka baya. Kai ko kana can ga gwamnati ka swake. Ka zama tantane. To mu ba bayin ka bane. Mun ce ka kai mu wurin gwamnati, ka ce kai ba ka so kama kanka wuka. To yanzu ga nan ka so kama kanka wuka kana can wurin su. Mi kai ka? Mi kai ka ga ɗanka kuma yana takarar mai zuma? Mi kai ka wurin gwamnati? To tun da ba ka kai mu, shi shugabanmu na jiha ya taho ya ce duk inda mai zuma yake zai taimaka. Mu dawo mu gargada, mu gargada, mu gargada don mu yaye mu koma mu jefa mu APC. Mu jefa mu Bello Matawallen Muradin. Tun mai son na kwaji anka kana son ka mai da buki. To wallahi ka dawo wanga kira da yayi, ka je ka jefa ma Matawalle, ka jefa ma Abdul Aziz Yari ya koma sanata, ka koma ka jefa ma ɗan majalisa na Rep, saboda mu rama buki. Daga yau mun hita, mun hita ga zuma, mun zuzzuga ta, mun babbace ta. Ka je can da kai da ɗanka ku yi munahincin ku. Ba mu yi, ba mu yi, mu ba munafikai ba ne, sannan mu ba bayin ka ba ne, ba mu munahinci. Yanzu sai da ya zo ya tattara mu ya ce to ni ba zan je in koma ma APC. Muka ce yadda mu uban wa za mu je mu yi ma siyasa? Ya je ya sa ɗan shi, ya je ya saƙe ma gwamnati. To kai gwamna in ba ka da labari, to wannan tantane ka tahiya. Ciyaman ne na ƙasa amma tantane ka tahiya da kai. In kana ganewa ka gane. Ɗan jarida ka tura ni, me waya ka tura ni, kowa ya tura ni duk inda kuke halbawa. Ban tsoro, ban tsoro, ban tsoro. Don Allah ka tsaya, akwai lokaci, ka bari mu sassaƙe. Ka tura ni ko ina aka turawa. Ba mu bin ɗan shi, ba mu bin ɗan shi, ba mu kuma baya da kowa yanzu. Wallahi ƙananan hukumomi 14 baya da kowa, duk an gargaɗe, duk an gargaɗe, an bar shi. Ɗan shi kaɗai in yana zuwa ya gona sai ya je ya yi. Ka Allah ya ba su nasara. An cuce mu, an ci amanar mu. Yanzu kuma wallahi wallahi in Allah ya da Bello Matawallen Muradin shi za mu je mawa. Ina mata? Ka ku jefa mu kowa, ku jefa mu Bello, ku jefa mu Abdul Aziz Yari. Dan duka gaba ɗaya da sanata da shugaban ƙasa da wani ɗan majalisa da ciyama da kansila gaba ɗaya shal shal ba wallahi ba mu kunya. Alhamdulillah rabbil alamin, yau na amaye abin da nake so.
Kura da Talata Mafara da Gumi a gaban jama'a da suka taru nan. Abin da ya sa muke yin hakan ga domin jama'ar da suka taru nan su ga wakilansu waɗanda suka shugabanci tare da su. An gabatar da su ga shugaban jam'iyya. To shugaban jam'iyya na APC na Talata Mafara baya nan, ya tafi Gumi wurin taro da mai girma gwamna. Don haka ya wakilta Abubakar Alhaji Abubakar domin ya karbi waɗannan shugabanni a madadinsa. Idan ya dawo, shi Alhaji Abubakar Alhaji shi zai zo ya samu mai girma shugaban jam'iyyar APC na Talata Mafara don ya yi mashi bayani sakamakon taronmu. Don haka za mu yi wannan biki gaban dukkan al'ummar da suka taru nan tare da muƙaddashin kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Talata Mafara. Yanzu kuma biki zai ci gaba. Idan muka ƙarasa wannan biki, shi wakilin kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Talata Mafara za shi jawabi ga bainar jama'a a madadin kantoma, Alhaji Ɗahiru Mai Yara Garbadu. Mai, eh? Ina ba ta an fahimta. Idan ya gama kamar yadda jadawali ya ce, to mai girma kuma mataimakin gwamna na jam'iyyar NRM mai ƙudan zuma, shi ma tunda an kakkaɓo shi an yi masu hayaƙi, an ce in shiga in yi ma zuman nan hayaƙi duk jihar ga. To da ni fara hayaƙi, mataimakin gwamna ne wa hayaƙi. Don haka hayaƙi da na kogo yau mun kai da su da cikin kogo. To jama'a, Za mu gabatar da waɗanga bayan Allah gare ku, ku gani ku shaida. Masu kallon talabijin da midiya da wace iri duk su shaida. Ga su su shidda. Mai girma muƙaddashin chairman na jam'iyyar APC, waɗannan bayan Allah ga su tsaye suna wakilta al'umma su na ƙananan hukumominsu. Mun hannunta su gare ka kamar yadda an ka ba mu umarni mu zo mu nemi mutanenmu su baro wannan jam'iyya. Muna fatar da kantoma na ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da chairman na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, har da shehi ba a bashi baya ba, don kasan shi ma yana daga cikin jigajigan tahiyar, da ɗan majalisar tarayya Isa Mamman ba mu bashi baya ba. Ka hannunta waɗanga mutane, ka faɗa musu taron da an ka yi da alƙawalin da jama'a ga sun kai za su zaɓi APC. Jama'a, kun yi alƙawalin za ku zaɓi APC tun da sama har ƙasa? A'a, ba mu jiya ba. Kun yi alƙawali? To kowai canza alƙawali ya yi zamba. To mu ba ruwanmu, mun ba kowa da Allah, Allah shi muna jagora. Alherin da a cikin tahiyar ga Allah ya tabbatar muna da shi. Duk abin da zai zama matsala ga tahiyar ga ta APC jihar Zamfara, Allah shi kawo muna da shi. To mai girma muƙaddashin kantoma, muƙaddashin chairman, ga al'umma ga sai ka gama hannu da kowa ka ɗauki alƙawari ko kai. To jama'a, muna godiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
Nawa jawabi, Allah subhanahu wa ta'ala muna mashi godiya da ya ba mu iko, ya tada mu lafiya, ya ba mu numfashi, Allah ya kawo mu nan muka yi wannan taro lafiya. Ba ƙaramin arziki ba ne, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Godiya da yabo sun tabbata ga fiyayyen halitta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma godiya ga shugabannin da suka bamu, suka ɗora mana wannan nauyi na wannan gangami da muka yi. Mun yi na Ƙaura, yankin Ƙaura, mun yi na yankin Gusau. Wannan shine yanki na ƙarshe wanda muke yi yanzu. To wannan wanda muka yi na yanki-yanki ko zonal-zonal ba nan zai tsaya ba. Abubuwan da aka faɗa, an ƙalubanci dukkan wanda annan, dukkan wanda ya fito daga wannan ƙananan hukumomi guda shidda: Maradun, Bakura, Talatan Mafara, Anka, Bukkuyum da Gumi. Mun gama wannan, za mu ba da rahoto na duk abubuwan da suka gudana waɗannan shiyoyi guda uku. To abin da ya rage saura naku, idan muka zo ƙaramar hukuma, ciyamomi da waɗanda suke a nan, za mu yi taro da ku irin wannan domin ku nuna mana naku ƙwazo da kuka yi na kakkaɓo zuma zuwa jam'iyyar APC. Saboda haka zama bai gan ku ba. Da kun koma ku shiga dukkan mazaɓun da kuke da su na ƙananan hukumominku, ku jawo duk wanda yake zancen mai ƙudan zuma, ku kakkaɓe su dawo. In mun zo ku nuna mana dubban magoya bayan ku. Aikin da za muka ɗora ma kowannenku a nan kenan.
Saboda su idan muna son mai girma gwamna Matawalle Dr. Bello Muhammad ya zarce, to sai dukkan ƙuri'o'in da muka samu da gare ku sun yi tasiri. A halin yanzu muna son mu ga duk wanda yake da ƙuri'a, katin jefa ƙuri'a a nan gurin, idan mutum na da ita ko tana da ita, to a tabbatar mana a tada hannu don mu ga wanda za su je wa Bello Matawalle. Ku tada hannu.
Shugaban ƙasa Asiwaju, duk wani ɗan takara na APC, muna roƙonka ya Arrahman, Allah ka ba mu sa'a dukan su ko sak APC. Bi barkati innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhanallazi bi yadihi malakut.
Zamfara, sanata, sanata, sanata. Ubangiji Allah ba mu sa'a. Sunana Honorable Abubakar Alhaji Mafara, na tsaye nan a madadin a shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar muke Talatan Mafara, Alhaji Sanusi Mai Goro Talatan Mafara. Bisa ga wannan, yana son da wannan dama in sanar da dukkanin waɗanda a haya tebur, irin mai girma mataimawa gabanni da kuka zo daga ƙananan hukumomi na Maradun, Gumi, Anka, Bakura, Bukkuyum da nan ƙaramar hukumar ta Mafara, cewa jam'iyyar APC ta karɓe ku hannu biyu, ta yadda da ku, ta aminta da ku, ba ku da bambanci da wanda ya shekara 50 cikin jam'iyyar nan. Da ku da mu dukkaninmu yau 'ya'yan jam'iyyar APC muke, ba bambanci. Kuma mun yi maku alkawali, bi iznillahi ta'ala jam'iyya za ta tare da ku, za a abin da ya kamata tare da ku. Duk abin da ya taso, kada ka ce ai tsohon wane na gani, tsohon wane na gani da wane kaza. A'a, ka shigo a yi da kai. Yadda ɗan jam'iyyar da shekara 8 ya wuce a APC yake da dama, daga yau kai ma kana da dama. In kana da wata buƙata ka zo da ita, in kana da wata manufa ka zo da ita ta alheri. Kuma aiki ya ƙare kuma kanku, wadda mu muke shiga lungu da saƙo ganin cewa mun aiwatar da aikin da kamata mu wa jam'iyya, to kuma ya hau kanku daga yau ku shiga saƙo da lungu. 'Ya'yan jam'iyyar na da adda saura ta mai zuma, ku ɗauko mana su, ku kawo mana su, ku muka sani, ku kuma su sun ka san ku. Da haka ga muku alƙawari, bi iznillahi ta'ala babu abin da za a canza, za a ci gaba da yi hannu biyu. Kuma kamar wani wa shugaba alƙawari, zan sanar da shugaban jam'iyya da duk wanda ya kamata mu sanar da shi, insha Allah ta'ala zan hannunta ku hannunsu, za a tafi tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.